Assalamu alaikum wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, ina kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, mai tarin falala, wacce take mai falala mai albarka, wacce tun da a wannan shekara ta kama ba taɓa samun wata Alhamis mai falala kamar wannan Alhamis ba. Tun da wannan shekara ta musulunci ta kama kwana 200 da 'yan kai, ba a taɓa samun wato rana mai daraja mai falala kamar wannan rana ba. Ita ce ta da 9 ga wata na Zulhijja, hijira 1446. A wannan rana tana da falala, tana da albarka, wacce ta daidai da 5 ga watan 6, 2025, miladiyar haihuwar Nabi Isa. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wanda suka tafi aikin hajji, Ubangiji Allah ya karɓi ibadu. Mu kuma da muke nan, Allah mu ma ya karɓi namu ibadun da muke yi a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahabi wa sallama. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana. Barkamu sake saduwa a cikin wannan makarantar mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ke fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna subscribing, shi zai baka dama in muka sake sabon karatu gare ka kuma yawancin da Allah. Muna ci gaba da karatu akan abin da ya shafi tafiye-tafiye na ɗali'i, tafiyar karatun falaki, karatun ɗali'i, karatu na taurari, ko ka ce ilimin taurari, ko kuma ka ce ilimin tanjim, ko kuma ka ce a ilimin hai'a. Kowanne yana ɗaya daga ciki. Taurari dole suna da abubuwa guda uku. Dole tafiye-tafiyensu kala uku ne, ma'ana amma a ukun ake raba su. Akwai tafiyar ilmul hai'a, akwai ilmul tanjim. Wa'annan tafiye-tafiye suna da yawa. Allah ya kawo su a cikin Alkur'ani da kaza da kaza, dai ba lokaci mun ta yin bayanansu a baya da dama. Wa'annan taurari kamar Allah ya kawo su ne ba don komai ba, saboda wasu alamomi ne da ake iya gane wani abu da yake shige duhu. In mutum ya je sahara, garin da ba gabas ba yamma ba, ma'ana ba zai iya gane gabas ba. In ya san ilimin taurari, insha Allah ba zai bata ba, zai iya gane gabas. In ya sanya wata zai fito, ya kalli fitowar wata, ɗayan wata. Yanzu a duro da kai duniya, isa duk garin da aka ce mutum mun je, insha Allah ba za ka iya, ba za ka ko baka tambayi kowa ba, za ka iya gane ina ne gabas. In dai har wata ya fito, za ka iya, saboda kunnuwansa, a nan za ka iya gane gabas, a nan za ka iya gane yamma. Yanayin in ne lankwashe, musamman ka san kwanakinsa, don kullum akwai irin tsayuwar da yake yi kullum. Tun da ran da ya ɗaya har kwana 15 ya gama, daga kwana 15 abin da ya sama nan ma kullum akwai yanayin tsayuwar da yake yi. Idan bai fito ba, ya shiga duhu, akwai taurari. Tauraruwa kaza ce, ga ta can a gabas take fitowa, ka santa ta yamma. Isa ya ce wa bin najmi hum yahtaduna, da taurari ake iya gane shiryoyin wasu abubuwa. Fi zulmatil barri wal bahr, a cikin ruwa ka gane gabas, a cikin kuma a cikin nan duhu kuma na cikin haske haka na duhu na duniya ana iya gane gabas, ana iya gato. Wannan ilimin taurari ne shi ma. Akwai ilimin hisab, shi ma duk a cikin ilimin taurari ne. Shine wanda ake iya bubbugawa adadi, a buga kaza, a buga kaza. Shine ilmul adad, shine ilimin adadi kenan. Shine yake cewa ta'alamu adada sinina wal hisab, domin ku san adadin yawan shekaru, a gane yau shekara kaza, kwana kaza ga watan kaza, a buga adadi wurdi kaza, hisab. Akwai ilimin falaki, shine irin ilimi na taurari, shi ba bugawa ake ba. Hisa za ku ga mun daina da allo, bugawa da muke mun daina da allo, saboda ba ilimin hisabi muke ba, ilimin falaki. Yanzu falakin aka yi ga tsantsatta, ita kuma ƙwaƙwalwa ce take aiki.
Ilmul hisab abu biyu ne yake, ga ƙwaƙwalwa kuma ga hannu kana bugawa. Dan inda hisabi muke koyawa, dole sai mun riga bugawa da allo ko kuma buga da wani abin da mutum zai gane. Alma ilmul hisab, wato ilmul falak, shine mutum zai buga da ƙwaƙwalwarsa ya gane cewa ya abun yake. A taƙaice ilman suna da yawa, amma dukansu ilimin taurari ne, fanni fanni ne. Kamar ka ce musulunci, ka ce fiƙihu layinsa daban ne, ilimin malamin hadisi, malamin sira, malamin abin da ya shafi ga nan dai abubuwa fanni fanni da dama. To haka ilimin shi ma falaki haka yake. Idan mutum yana so ya zama ya ɗan san wani abu ciki, to dole ko ina ya taɓo, ba zai yi ka gama ba. Ko ɓangare ɗaya ka ɗauka tun daga ranar rayuwarka ka shekara 100, sai dai kai abin da ka yi, amma ko rabi ba za ka sani ba. Saboda ai in aka haife in kawar duniya a lokacin wani abun ma zai sake bayyana. Yasa ba wanda zai iya ilimin falaki duk duniyar nan, ba a taɓa yi ba kuma ba za a taɓa yi ba. Saboda akwai abin da sai nan gaba zai faru ka buga shi, akwai abin da kaza da kaza. In ka ga an ƙure ilimin falaki, sai ranar da wata da rana, Allah ya ce wajumi ash-shamsu wal qamar, ranar da aka haɗa rana da wata, to wani lokacin ilimin falaki ya riga ya ƙare, an riga an kashe duniya, ta mutu kenan. A gobe Juma'a tauraron Zuhal insha Allahu yanzu ya faɗa cikin burjin Hutu, wato yana cikin burjin Himlu. Zuhal shekara 2.5 kenan yana cikin burji ɗaya Zuhal. Amma a wannan rana, a 'yan kwanakin nan, jiya ko shekarun jiya ne, ya fita daga cikin burjin Himlu, wato Hutu, ya shiga cikin burjin Himlu. Da haka yanzu Zuhal yana cikin burjin Himlu. Zuhal yana cikin burjin Himlu, ba zai fice daga cikin burjin Himlu ba sai ya shekara 2.5 a kwanakin ɗan adam kenan. Sannan Mushtari shi kuma yana cikin burjin Jauza, shi kuma ya kusa gama cinye shekara ɗayansa, yana da daraja 29. Murika tana cikin burjin Asadu akan daraja 24. Shamsu a gobe yana cikin burjin Jauzawa akan daraja 16. Sannan Zuhara ita ma ta shiga gidanta, tana cikin burjin Sauru, bata samu daraja ko da guda ɗaya ba, amma tana cikin burjin Sauru. Da haka irin wannan lokutan ɗalibinka zai nuna, zai taimaka maka wajen aiki akan aikin soyayya, aikin jawo hankali, aikin abin da ya shafi aikin soyayya. Zuhara za ta taimaka maka wajen ta shiga gidanta, ta fi ko'ina ƙarfi a yanzu, ta fi kowane lokaci ƙarfi. Duk wani mutum ka samu awoyinta na kawaki sayyara da tafiyar falakinta da duk saitin da ya kamata ka yi ka saita in dai akan aikin abin da ya shafi jawo hankali da mallaka da mene, to yanzu lokacinta ne. Ta fi lokacin da take sharafi, lokacin da take a gidan biyun a gidanta Sauri kenan. Haka lissafi yake. Wadarat a gobe Juma'a yana cikin burjin Jauza hima daraja 25. Sannan wata yana cikin Mizanu akan daraja ainihin a 23. Za su yi muƙabala a daren yau, sun yi muƙabala ma za a ce tsakanin Zuhara da kuma Kamar. To, muna ci gaba tafiya akan ɗali'i. Yau za mu ba da wani lissafi. A satin da ya wuce mun kawo bayanai har muka faɗo lokacin ɗali'in yake, wasu na ta kira suka ce kaza. To, ɗan ƙarfe 1 za mu ce a wancan lokacin da minti 50 da nawa ne, sai muka ce ƙarfe 11. Shi ne mutane suka ɗan wannan bakin ne su ce a ƙarfe 1 za a ce a wancan lokacin. Kaga a yau ɗalibinmu yau a daren yau da zai kama ƙarfe 1 da minti 26, haka lissafin zai kama. Wancan satin da ya wuce ca za mu ƙarfe 1 da minti 54, sai muka ce ƙarfe 11 da minti 54. Yasa wai suka dabarbarce a wancan lokacin. To haka lissafin yake, bakin ne suka ce ƙarfe 1 za mu ce, sai muka ce 11 na dare. To a yau yana kama ƙarfe 1 da minti 26 a daren yau kenan, cikin yadda Allah. A wannan lokacin shine Himulu yake a gidan farko. Ta a yau za mu kawo wani lissafe-lissafe hima a cikin tafiyar ɗali. Da haka dole ka tsaya, abu ne ƙwaƙwalwa. Shi tafiyar ɗali in nan magana ce ta ƙwaƙwalwa, ko baka buga ba ƙwaƙwalwa ce za ta yi aiki. Idan kana so kai sadaka, wato yana cikin matsala burjinka, kana so kullum ka ringa yin sadaka wacce ta dace Akan wata masifa ko akan alheri, sadaka kala biyu ce, ko sadaka ta maganin masifa ko kuma ta jawo alheri. To in kana so kai a karan kanka ka ringa yin sadaka kullum kullum wacce za ta dace maka akan alheri ko akan sharri, ya za ka yi, wace hanyar za ka bi domin ka magance ta ɓangaren sadaka kawai, ba wai da ba ka zauna ka roƙon Allah ba. Yau abin da za mu kenan, ta ɓangaren sadaka ka magance wata masifa kullum kuma abin zai yiwu. Ta ɓangaren masifa, ya za a yi ka magance wata masifa da za ta zo maka ta ɓangaren sadaka, kuma ta hanyar tafiya karatun ɗalibi, ya za ka yi? Sadaka kala biyu ce, akwai sadakar dare, akwai sadakar rana. Sadakar dare mutane ake ba, wato rana kai mutane ake ba. Sadakar dare kuma kai ma ka sani, sai dai a arwahu da sauran bayan Allah su ci su tsinta. Sadaka ka bayar, ka je ka ajiye ko kuma ka je ka jefar a wannan lokacin. Duk wanda ya gani da safe ya tsinta, kai dai ga lokacin da kai can. In abinci ne, in dabbobi ne suka gani su tsinta, in abin wannan ne, kai dai sadaka ka bayar a wannan lokacin. Kana so ka yi sadaka akan wata masifa, sai ka duba da farko wane ne burjinka tukunna. Farko dole sai ka san burjinka. Idan ka san burjinka, sai ka gani, tunda dole a cikinsa akwai guda 12 nan burjinka, duk duniyar nan kowaye akwai burjinsa a cikin guda 12 nan. Ya za a yi ka duba shi, ka bubbuga ka gani wanda lokaci ne, in dai akan masifa ne kake so Allah ya ringa yayi maka masifa, a yi ta juyar da raddi, a yi ta juyawa, duk wanda ya maka wata masifa ta ringa koma kansa. Duk wani yau kullum kullum ka ringa yin sadaka akan wannan, ko cikin dare ya zo ko da rana. Za mu faɗa akan sadakokin da za a yi. Sadakoki da yawa ne. Akwai sadakokin da suke keɓanta da kai kai kaɗai, akwai wanda suka keɓanta da burjinka kai kaɗai. Wanda suka keɓanta da burjinka kai kaɗai su za ka yi, wanda suka kuma keɓanta da kai kai kaɗai, ba wai da burji ba, kai a karan kanka, wannan kuma layi ne ake bi na hanyar bincike a iya ganowa ga sadakar da dace da kai. Amma in dai sadaka ce ta burjinka, ɗabi'ar burjin za a duba a gani, ko ka haɗa da date of birth ko kuma da sunanka, sunan mafiya ka haɗa, wannan sadaka ake bi. Da farko mun ce akwai sadakar dare. Da dare idan ya kasance wannan yanayin ya zo maka ƙarfe 3 dare, wa za ka ba sadaka? Kaga ba za ka ba zuwa, wa za ka je ka tasa? Sai ka je ka yi sadaka. Ya danganta da yanayin ɗabi'ar burjin naka, za mu faɗa. Idan burjinka da farko za mu faɗi sadakokin. Idan burjinka nari ne, sadaka da za ka ringa yi da rana wacce za ka ba mutane in dai nari ne, shine akwai kuɗi, akwai abinci dafaffe irin wannan, ko kuɗi ko kuma sadaka abinci dafaffe wanda aka dafa kenan, ko da ya huce, ko kuɗi ko sadaka abinci dafaffe. Wannan su ne mafi yawancin sadakan nari. Kuɗi mai sa faɗa da uwa, kuɗi mai sa faɗa da uba, kaga nari kenan. Abinci kuma dama dafaffe ko irinsa ko kuma wani abun haka dai wanda yake makamancin irin wannan. Sadakar hawa'i, mai burjin hawa'i kuma a nari yawa. To sadakar hawa'i shi kuma abin da zai ringa yi sadaka da shi, shi kuma hawa'i ko dare ko rana. To abin da hawa'i zai ringa sadaka da shi, shi kuma shine kamar zai iya sadaka in ya kasance misali mu ɗauki mai turabi, idan da rana ne ko ma da mai daddare ne, zai sadaka da abin da yake mai sanyi ne, kamar abincin da ba dafa ba. Shi kuma saɓanin haka ne, wancan mun ce dafaffe, wannan kuma saɓaninsa wanda ba a dafa ba. Turabi in sadakar burjinsa ne, sadakar abin da ba a dafa ba, kamar abincin da ba a dafa ba, duk abin da ba a dafa ba kai ma ka gane shi kawai, ko ma me ba a dafa shi ba, ɗanye, dabino ne, shinkafa, masara, dawa, alkama, wayannan su ne sadakar turabi. Kaga akasin wancan ne. In sadakan ma'i ce fa, shi kuma abin da ya shafi tufafi, kaya, ko kuma abin da ya shafi ruwa, fiya wuta, ka kai masallaci ko kaza, ko gina rijiya ko menene ko dai irin wannan dai misali. Wannan shine sadakar burjin kamar ma'i kenan. Wannan fa kamar umumu ne, kamar jam'i aka yi, ba a ware an ce himlu sauru da kaza, a'a, kawai ware aka duk an haɗe ne. Sannan sadakar mai burjin hawa'i shi kuma shine shi kuma abin da ya shafi Shi ma zai iya sadaka da kuɗi, domin kuɗi suna yawo su je can, su je can, su je can, su je can. Zai iya sadaka da kuɗi. Sannan kuma shi hawa'i sadakarsa zai iya sadaka da ƙwai, shi ma abin da ya shafi ƙwai kamar na kaza ko wani sadaka haka da makamancin irin waɗannan abubuwan. Idan ya kasance burjinka kana so ka sadaka maganin masifa, ka duba idan ya kasance burjinka, mu ɗauki himlu, bara mu ɗauki himlu. Sadaka za ka yi a cikin wato burjinka na himlu, a sadaka za ka yi a kan masifa ko a kan menene, kuma burjinka na himlu, to wane lokacin ne himlu zai zo gidan ɗaya ɗali'inka? Sai ya kasance kamar yadda muka faɗa ƙarfe 1 da minti kamar 20 da ‘yan kai ɗin nan, kamar na daren yau, himlu ne zai zo ɗali'i har zuwa ƙarfe 3 na dare da minti 20 da ‘yan kai. Himlu ne yake ɗali a wannan lokacin. Tun da ƙarfe 1 da kusan rabi har zuwa kusan 3 da rabi, awa 2 kenan, himlu ne yake a wannan lokacin. To a wannan lokacin ka samu abu ɗaya, sai ka duba to wanne ne tauraron himlu? Ka ga murika ce. A ina murika take a wayannan awoyin? Wani lokacin ne, a ina take? Duk rigimar duniyar nan yanzu nan muka jero muka ce murika tana cikin a wato murika yanzu nan muka jero muka ce murika tana cikin burjin Asadu. Murika tana cikin burjin Asadu. Yanzu nan muka gama faɗa. To sai ka duba a gani, idan himlin ya zo gidan ɗaya gahi ina Asadu yake? A himlu, sauru, jauza'u, surɗan, usudu, gahi a gidan biyar. Sai ka ce to tabbas murikarka tana wannan gidan biyar ɗin. Gidan biyar gidan alheri ne, gidan farin ciki ne. To kana so ka rinka samun farin ciki da dawwama da kaza da kaza. A wannan lokacin da himlu yake a gidan farko, sai ka zo kai sadaka da wa'annan sadakan nari ɗin da muka faɗa. Sai kai sadaka a wannan lokacin. Idan daddare ne muka ce sadakar da za a yi, idan abinci ne, in kuɗi ne, kaga kuɗi daddare wannan lokacin ba lallai ka samu wanda zaka ba ba. In ka ba wani shi kenan yayi, in baka bayar ba za ka iya zuwa ka je a zuwan kamar yauwa ne, ka je ka yar akan kawai ka ajiye akan hanya. Duk wanda ya gani Allah ya bashi da safe ya ɗauka shi kenan. Kai dai ka yi sadaka ka kawai. In arwahu ne suka ɗauka, in ma mutum ne ya ɗauka da safe, kai dai ka yi sadaka ka abin da ake so. To insha Allah dalilin wannan sadakar da kai za ka ga abubuwanka suna tafiya daidai abin da ake buƙata. Amma da farko ka tabbata ka san dole sai ka san wa'annan burjan a ya suke, tunda suna cancanza gidaje. Amma a yanzu a wannan lokacin ga inda suke, ga inda suke, ga inda suke, ga inda suke. Idan wannan ɗinka jadawi ne ko dalu, wannan dama su bai da wahala. Daga nan sai ka shekara 2 da rabi kullum a lokaci ɗaya ne zaka ci sadakarka. Amma idan burjinka surɗan ne, to aiki ya same ka, kullum sai ka ringa bibiyar wata, yau a ina yake, yau a ina yake. Haka idan zuhara ce sai ka kusan kwana 20 da yan kai, in kaza kaza ne sai kai kusan idan a wannan yake kausu ne wannan a idan kausu ne da kuma hutu mutane ne tauraron ka, sai kullum sai ka shekara ɗaya kuma kana yi a wannan lokacin da kake buƙata. Idan aka ce burjinka sauro ne fa, kaga zuhara ce, to he ka duba sauro lokacin da yake a gidan ɗaya. In ya zo gidan ɗaya, zuhara kuma a ina take, a wani burji take, kuma a wani gida take? Dama mun faɗa gashi mun ce kamar a gobe ita tauraron zuhara tana cikin burjin saurin again. Kaga tana gidanta a wannan lokacin, tana gidanta a wannan lokacin. A wannan daɗin daɗa kaga tana gidanta a wannan lokacin. Wannan hanyar sadakokin da yawa, akwai hanyar sadakar da zaka bi ɗabi'ar gidan da burjin ka yake, zaka sadaka da shi. In kai wannan yayi, misali mun ce yana murika tana gidan Asadu, to zaka ɗauki burjin sadakan nari, kaga duk dai ana nan dai kai sadaka da abin dama burjin naka nari ne, sai kuma ga Asadu a gidan nari, kaga wannan a gidan nari murika shikenan, dama haka ake buƙata. Idan burjin ka sauru ne, sai ka duba ƙarfe nawa sauru zai yi ɗali'i, kamar a daren yau ƙarfe 3 da minti 26 a Kano kenan, zuwa ƙarfe 5 na asuba da minti 20 da yan kai. Kaga sauru ne a wannan lokacin. A nan lokacin za ka iya sadakar dare ce wannan, sai ka ɗauki abin da yake turabi. A'a, kafin ka ɗauka a wanne gida yake, Sadaka da za ka yi, ai dole ka gane akan masifa za ka yi ta ko kuma akan alheri, domin niyya ce ita sadaka. Sadaka niyya ce. Sauro a gidan biyu yake. Zuhara a wannan lokacin a wani gida take? A wannan lokacin kaga mun ce tana cikin burjin saurin, kaga tana gidanta kenan. Kaga gidan biyu gidan alheri ne, gidan albarka ne. Kaga sarkaka akan buɗin kasuwanci da kan hanya alheri kenan za ka yi ta. Sai ka ɗauka ka samu abinci wannan ba a dafa ba, tunda cikin dare ne, sai ka je ka ajiye shi a waje, ko kuma in ka san wani gidan tururuwa, ko kuma ka je wani waje ka ajiye shi, duk wanda ya gani da safe Allah ya bashi, ko kuma ka je gidan, ko kuma ka saita wani gidan tururuwa ka je ka ringa zuwa wata wannan dafa abincin. Abinci ne wannan haka ka ɗiba, haka ka ɗiba, ka je ka bayar ya wadata, ba wai kawai buhuna kaza, a'a, ba sai kai wannan ba, shi aikin Allah ba sai an wannan takurar ba. Haka abin yake. Idan burjinka Jauza'u ne fa, a gobe kake so kai sadaka, shi kuma ya za ka yi? Sai ka duba gani burjin Jauza'u idan yana gidan ɗaya, ƙarfe nawa zai zo gidan ɗaya? Ƙarfe 5 da minti 26 zuwa ƙarfe 7 na safe da minti 26, an fara gari ya fara wayewa. To burjin Jauza'u sai ka duba gani a gobe, a wato idan Jauza'u yana gidan ɗaya, wane ne wannan ɗinsa? Udarit shine nan, shine nan, shine tauraron sa. Udarit a ina yake a gobe? Udarit yana cikin burjin Jauza'u shi ma again. Shi ma Udarit yana gidansa a gobe. Kaga yana gidansa, gidan alheri ne, sadaka da zaka yi akan alheri ce, akan falala ce, sai ka je ka yi sadaka da abin da aka ce a yi na hawa'i, sai ka je ka sadaka da shi. Idan burjinka Surɗan ne fa, shi kuma yana gidan huɗu, kaga a wannan lokacin ya za ka yi? Shi kuma burjinka Surɗan ne, shi kuma zai kama Surɗan a gobe zai kama ƙarfe 7 da minti 26 haka zuwa ƙarfe 9 na safe da minti 26. Haka an samu rana ta fara fitowa, ma'ana gari ya fara wayewa, sadaka ka ta rana ce yanzu. A wannan lokacin abin da ya shafi ruwa, ma'i, kai ruwa masallaci da kaza irin wannan za ka iya zuwa yi, amma ka fara duba wata a wani lokaci, a wani gida yake. Yana cikin burjin Mizanu. Mizanu kuma yana cikin burjin Mizanu. Mizanu a wannan lokacin idan Surɗan yana gidan ɗaya, Mizanu a wani gida yake? Sai ka ajiye misali wannan ne Surɗan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mizani yana gidan huɗu a wannan lokacin a ƙa'ida. Mizani yana gidan huɗu a wannan lokacin, kaga shi ma gida ne mai albarka. Sai ka je ka sadakar da za ka da ita da niyyar sadaka alheri. Idan burjinka Asadu ne fa, shi kuma kaga rana ita ce wannan ɗinka. Asadu zai kama a gobe ƙarfe 9 na safe da minti 26 zuwa 11 na rana da minti 26. Sai ka ɗauki sadakan nari again. Sai ka duba gani shi Asadu tunda yana gidan ɗaya a wannan lokacin, rana a wanne burji take? Rana mun ce tana cikin burjin Jauza'u. To Jauza'u, tsakanin Asadu da Jauza'u gida nawa aka samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Kaga yana gidan 11. Rana a wannan lokacin, sadaka ka akan ɗaukaka za ka yi ta fa. Akan ɗaukaka za ka yi ta, ma'ana gidan 10 gidan mai kyau ne, za ka yi sadaka a cikin akan ɗaukaka, akan ɗaukaka, sharafi, buɗin rayuwarka za ka sadaka da niyyar haka. To sai ka sadaka a wannan lokacin, insha Allahu ka ringa bibiya wannan abu. Idan burjinka Sumbula ne, ubangidanka shine Udarit again. Idan Sumbula yana gidan ɗaya, zai kama ƙarfe nawa? 11 da minti a ainihin nawa zuwa nawa? 11 da minti muka ce, to ka dai duba ɗali'in. Idan ya zo gidan ɗaya, tunda kowa gane tafiya ɗali'in, in ya zo gidan ɗaya kafin ya fita, ka duba a gani ina ubangidansa Udari yake. Idan Sumbula yana gidan ɗaya, Udarit kuma a gobe muka ce yana ina? Muka ce Udarit shi kuma yana cikin burjin Jauza'u. Tsakanin Sumbula da Jauza'u gida nawa aka samu? Sumbula yana gidan ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Shi ma yana gidan 10 again. Jauza'u shi ma yana gidan 10. Haka sarƙa ta alheri ce ta kaza, ta kaza, ta kaza. Idan burjinka Mizanu ne fa, shi kuma Zuhara ita ce ubangidanka. A lokacin sai ka duba ɗalibinka, sai ka ga ga Mizani ya zo gidan farko, za ka yi sadaka akan alheri ko akan sharri. Sai ka duba gidan ɗayan, menene a wato Mizani, ina Zuhara take? Zuhara tana cikin burjin ainihin a Sauru. Daga Mizani zuwa Sauru gida tafiya nawa aka samu? Mizani ina gidan ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ta. To kai kuma a nan ya saba da aikin alheri, ya je gidan takwas. Da shida, takwas, 12 ba aikin alheri ba ne ba. Magana ce akan mutuwar kuɗaɗe, kuɗinka suna mutuwa da kaza da kaza. Dole in kai sadaka Akan wannan zai maka aiki a wannan lokacin. Kai za ka ci sarka ne akan sharri, akan sharrin da yake bibiyar ka, akan Allah ya ringa warware maka shi, Allah yi kaza, yi kaza, yi kaza, akan wannan ne sadaka ka. In kai wannan akan haka zaka da ganin buɗin ka. Idan burjinka a ƙarbu ne fa, a ƙarbu lokacin da ya zo gidan ɗaya, sai ka duba meye tauraron sa, shine a Murika. Murika, idan a ƙarbu yana gidan ɗaya, Murika tana wani burji? Murika mun ce a gobe tana cikin burjin Asadu. Tsakanin Aƙarbu da Asadu tafiya nawa aka samu? A ƙarbu yana gidan ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Sadaka ka ita ma ta je gidan 10, ta alheri ce. Za ka yi sadaka, wannan wata garaɓasa ce ake ta bada ita kyauta sadaka. A yi ta taya mu da addu'a, a yi ta taya mu da addu'a, za a ci gaba da karatukan Allah da. Idan burjinka wato ainihin ƙausu ne fa, yana ƙausu ne sai ya zo gidan ɗaya ɗali'i, sai ka duba wani lokacin ne zai zo ɗali'i a duk garin da kake. Ina gidan ɗaya, wannan fa sadaka ce kawai. To sai ka duba gani, ai yanzu ƙausu yana gidan ɗaya, waye ubangidansa? Mushtari ne ubangidanka. To Mushtari a wanne gida yake a wannan lokacin? Mushtari mun ce yana cikin burjin Jauza'u, Mushtari kenan. Sai ka duba tsakanin ƙausu da Jauza'u tafiya na aka samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Tafiya gidan bakwai shi ma tafiya ce mai kyau, zai taimaka maka ɓangaren mu'amalarka da mutane. Wannan tsakanin mata da miji ko haka zai taimaka maka in kai sadaka a wannan lokacin. Idan burjin ka Jadayu ne fa, shi kuma Jadayu ubangidansa shine a ainihin Zuhal. Zuhal a wannan lokacin yana wanne gida? Zuhal dama yana cikin Himlu, shi ba zai baka wahala ba, zai shekara 2.5. Himlu, tsakanin Jadayu da Himlu tafiya nawa aka samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, tafiya huɗu aka samu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Jadayu, Dalu, Hutu, Himlu, tafiyar huɗu aka samu. Za ka yi magana akan aikin alheri, za ka ringa sadaka ka a wani lokaci. In ka sadaka za a taimaka maka akan aikin alheri ne. Idan Dalu ne fa, shi ma Jadayu ne dai burjin wanda tauraron ka, shi ma yana cikin ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan ma tafiya huɗu ce, nan ma abin da zai ma kenan idan burjin ka Dalu ne. Haka idan Hutu ne wa wannan a afuwa, idan Dalu ne fa, in Dalu ne, ɗaya, biyu, uku, tafiyar uku ce, shi ma gidan uku ai gidan alheri ne. Idan Hutu ne fa, tauraron ka Mushtari ne, shi kuma Mushtari a wanne gida yake? Yana cikin burjin Jauzawa. Tsakanin Hutu da Mushtari tafiya nawa aka samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, shi ma tafiya huɗu aka samu. Duk tafiye-tafiyen masu kyau ne. Tafiyar da muka faɗa a gobe tafiya ɗaya ce ina tunanin wace ba mai kyau ba, ita ma za ta maka magani akan masifa. To wannan ita ake bi ta hanyar sadaka. Hanyar sadakoki suna da dama. In lokaci ya za mu iya kawo shawararrakin duk wanda ka ɗauka kai Allah ake nufi da buƙata, zai taimaka maka, zai kaza, zai kaza. Amma wannan ma ita ce ta farko wacce za ka bi saurin ganiya. Idan Allah ya taimaka ka yi ta, wallahi za a ganin buɗi ta ɓangaren sadaka kawai. Kaga baka zauna ka roki Allah, Allah ya min, a'a, sadaka kawai za ka yi, ko cikin dare ko rana ko kaza ko kaza. Ga abin da muka faɗa a wannan shine lissafi. Da fatan abin da muka faɗa dai Allah ya mana dansa. Za mu ci gaba a sati mai zuwa a wani sabon karatun wanne fi ƙayatarwa, mai mahimmanci, mai tarin albarka cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.